Verification na abaku cikin sauƙi. Idan kun lura, sun nuna verification status na no verification, ba a yi verification ba. To ta yaya za ku yi shi cikin sauƙi ba tare ma da an tura OTP ba da ya wuce? First, abin da ake buƙata, ka je Play Store naka na kan wayarka. Ga shi na tafi Play Store, sai kai searching Outlook, Outlook ga shi nan. So ga shi, Microsoft Outlook na kamfanin Microsoft ne wannan. So ga yana buƙatar updating, but ba zan yi updating for now ba. So sai ka ɗauko shi ka install nashi. Bayan ka ɗauko shi, sai ku zo ku buɗe shi. Eh, ga shi nan akan wayata, na shige shi. Sai na shigowa zai baku kamar haka. So sai ku taɓa create account, create new account. Bayan kun taɓa create new account, akwai option guda biyu a nan. In kuka duba nan, ga outlook.com, ga hotmail.com. Dukansu in ka so za ka iya choosing, ka zaɓa ɗaya daga ciki, but let me use Outlook. So ana ake buƙata ka sa sunan email ɗin da kake buƙata ka shigar. So in ka so, a misali ga wani email nan ina da shi, aiskill001@gmail.com, zan iya sa shi amma in cire @gmail.com ɗin. Za ka iya ɗaura email ɗinka wanda ke shi Gmail can, Google Gmail naka, a matsayin wannan ya zo duk iri ɗaya. Misali, ina da wani email a in sa shi. So ga shi nan, wannan wani email ɗina ne. So ina sai in goge wannan .gmail.com ɗin, kawai in bar shi na Musa Bashir 001 ga outlook.com. Ina sa shi haka, kar ka sa wani dot kaza a nan, kawai ka sa sunan gundarin email ɗin haka, sai ku je next. Bayan kun je, za su buƙaci ku create password. So ni let me create a password. Na yi creating password, ga shi nan, sai in je next. Nan za su buƙaci a sa suna. Bayan kun sai ku sa suna, like let's say it's my name, first name and last name. So na sa. Daga nan za su buƙaci kai in ɗan Kenya ne ka je ka zaɓa, in ɗan Cameroon ne ma dai ga nan, dai ɗan Najeriya ne. So wurin date of birth kawai ku yi selecting, shi ma ku sa. So maybe za su iya baka wani verification, su ce sai an tantance ka if you are not a robot. Mafi yawanci muna yawan ganin irin wannan verification ɗin. So bari in je next in verification. So sun ce use the arrow to rotate the object to face in the direction of the hand. In juya arrow ɗin nan, ga wannan, kun gan shi ko? Shi ma ya facing kamar yadda wannan hannun ya facing ya kalla can, to shi ma in mai facing ya kalla. So nan kun ga sun yi iri ɗaya ko? Shi ma ya kalla can, shi ma ya kalla can, sai in je submit. Na wuce ɗaya. Na biyu, shi ma ga wani abu ana so ya indicating ya yi exactly kamar yadda hannu ya yi haka. Shi ma ga layi, sai in je next. So ga wannan, shi ma ana so ya kalli exactly like yadda hannun can ya juya shi ma. So shi ma sun zo ɗaya haka, sai in submit. Ya ce verification complete. Okay, ga yana ta processing. So for now ya riga ya yi, in ce okay. Yana ta preparation ɗin abubuwan, authentication in progress. So now account ya riga ya buɗu. So you can add another account, ga yana suka ce kana buƙatar ƙara create wani account ɗin. So now no need, let's say maybe later. Na created the list, accept. Okay, continue Outlook. So for now na riga na buɗe shi. Idan na taɓa wajen, ga wani nan, kun gan shi ko? Wani ɗan box nan wurin inbox ɗin nan, gashi nan haka. Sai na taɓa shi, za ga gashi nan ya fito sunan Outlook ɗin. Kun gan shi ko? So ya za a yi? To abin da yake faruwa, ba buƙatar in ka je can, mafi yawanci wasu ba su dama su yi a rubuta shi. To hanya mafi sauƙi yanzu, kun gan shi nan, gashi nan ina gani image abin da ya create. Sai in zo misali for WhatsApp haka, sai in shiga WhatsApp. So ga ni na shiga cikin WhatsApp, Sai in rubuta shi wancan Outlook. Ce outlook.com, sorry, outlook.com. So gan shi nan. Idan na zo kawai sai in yi copy ko in yi cutting haka. So na yi copy ɗin shi. In kuka lura, ga ya can ko kun gan shi can, sabashir001@outlook.com. Sai in koma cikin Aba. Abin da ya sa na yi copy ɗin da mafi yawanci, bari mu je zan nuna muku. Gashi na koma cikin Telegram, na shiga cikin Avacoin domin in yi verification ɗin. Zan je start game. So sai mu zo profile, ga inda aka sa profile, sai ta profile. So ga shi nan verification status, kun ga shi nan, sai ya taɓa nan. Bayan na je, to abin da zan fara yi, sai ga inda suka ce subscribe to Aba community, sai ku fara shiga Aba community kuma subscription, sai ku yi joining. So ga shi na join, sai in back, sai ya ce check subscription, sai ya taɓa shi haka. So kun ga shi nan yayi good. Sai na wurin ga yana enter your email. In kuka taɓa, mafi yawanci wasu ba su dama su taɓa, kamar yanzu ne kun gani ko. So amfanin wannan copy ɗin da na yi kenan, na zo sai in paste, sai in danne haka, sai in paste. Kun ga ina paste, ga shi nan ya fito, sai in ce save. So yanzu haka ba buƙatar su ce bari a turo OTP ko wani abu, kawai ya riga ya yi. In bari fita mu ga, sun ce already verified. Bari in yi back ku gani. In yi reload page. So bari in koma profile. Kun gan shi ko, ga yana ya yi tick, ya riga ya yi cikin sauƙi ba tare da a ce bari a turo OTP ba. Bai yiwu za ka iya zuwa ba a ƙi tura OTP irin su Yandex da sauransu. Wannan cikin sauƙi ba batun turo OTP. Kuma kamar yadda na faɗi muku, kiyaye wurin can idan suka ƙi baku dama ku sa a Gmail ɗin su, Outlook ɗin. So ku je ku yi rubuta shi a wurin, sai ku yi copy ɗin shi ko ku yi paste ɗin shi a wurin, shi kenan za ku wuce wurin. So za ku iya ma wani ku ki mashi creating ta wayar ku ko bai kusa. Misali bai sai da zai buɗe wannan ba Outlook ɗin. Misali kun shigo, sai ku taɓa nan, sai ku taɓa ga wani ɗan alamar plus sign nan, sai ku taɓa wannan plus sign ɗin, sai ku je create new account. Bayan ku je create new account, sai ku yi shi exactly creating like irin wancan yadda aka yi. Kuna yin shi kenan, zai zo ya appear a nan, za ku gan shi ya yi appear nan, sai ku rubuta shi ya je ya paste shi kenan ba tare da an sha wahala ba. Ta haka ne cikin sauƙi za ku yi wannan verification na Avacoin. Ko account nawa gare ka, you can add another account within this Outlook. Not to ce ba su ce bari a turo verification code ba. No, kawai is okay, it's very simple za ku yi wannan abu. Allah ya taimaka.